Ka zo Arafa, na daga cikin abubuwan da ake a Arafa su ne za a haɗa sallah ta azahar da la'asar, amma wannan jam'i da za a yi ana kiran shi jam'u taqdimin. Jam'u taqdimin, lokacin da za ka haɗa sallah azahar da la'asar, lokacin azahar ya tayi amma la'asar ba te ba, to za ka jawo sallar la'asar baya sai ka haɗa ta da azahar. Idan aka yi sallar azahar da la'asar, to sai kuma a tashi sai liman ya yi khutuba. Ya jama'ar musulmi, idan ana yin khutuba ɗin nan mu rinka saurarawa, domin ita khutubar nan ana faɗin abubuwa muhimmai ne waɗanda suke da alaƙa da al'ummar musulmi. Sa'annan akwai addu'o'i da ake a cikin khutubar nan. Sa'annan akwai 'yan uwanmu malamai ne, wasu ɗalibai ne daga jami'o'in musulunci irin jami'ar Madina da makamantansu, suna yi wa alhazanmu fassarar abin da limamin Arafa ya faɗa. To yana da kyau ka saurari huɗubar, in an zo kuma ana bayyana ma'anar huɗubar ka tsaya ka saurara, don ya zama ka halarci huɗubar kuma ka san me aka ce, me huɗubar take ciki. Bayan an gama huɗuba za a yi ifada, za a sako daga ainihin Arafa. Amma ina son in jawo hankalin 'yan uwa, idan aka je Arafa, lokacin da ake hawan Arafa ɗin nan wasu suna kuskure, saboda an ce hawa sai wasu suke ɗaukan hawan Arafa to za a je a hau dutsen Arafa. Wani zai je ya hau dutse, garin hawa dutse ya faɗo, dutse ya gangaro ya danne shi, makamantan haka. Ya ɗan uwana, kuskure ne, ba shi daga cikin aikin hajji ka je ka hau dutsen Arafa. Sannan yana daga cikin kuskure da wasu 'yan uwanmu suke yi, da suke zuwa suna yin kashi akan dutsen Arafa. Wai an ce in aka yi kashi a dutsen Arafa wai mutum ya dawo zai yi kuɗi. Wannan kuskure ne jama'a, babu inda aka faɗi wannan a cikin karatu, ƙarya ce, laifi ne, wannan kuskure ne. Ina fatan mun gane. Saboda haka malam kuɗan yau mai wancan magana da Allah. A kuskure ne, ba shi cikin ainihin wato ibadoji ka je ka hau kan wannan dutse ko ka hau kan dutsen ka je ainihin ka yi kashi a kai. Don Allah alhazan mu ku kula da waɗannan abubuwa, suna daga cikin abubuwa na jahala, ba su daga cikin abubuwan ibada. Abin da ake so jama'ar musulmi a wannan rana ta Arafa, yayin da ake hawan Arafa ɗin, bayan an yi sallah an yi khutuba, to ana son duk wanda ya halarci wannan guri ya tsaya ya yi addu'a. Siffar yadda ake addu'an nan, za ka iya addu'ar a tsaye, za ka iya yin addu'ar a zaune, amma ladubban addu'a da ake bi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kirari da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan sai ka ɗaga hannu sai ka faɗi ainihin buƙatunka. Ka ɗaga hannu sai ka faɗi ainihin buƙatunka ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ana so ka yi ilha, ka yi naci a wajen ka nace ka faɗi buƙatunka. Duk kalmar da ka faɗa ana so ka nanata ta so uku. Allah ka shiryar da ‘ya'yana, Allah ka shiryar da ‘ya'yana, Allah ka shiryar da ‘ya'yana, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah wulaƙancin da musulmi suke ciki a duniya, Allah ka ɗauke mana. Ya Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka zaunar da mu lafiya. Misali, ana son ka maimaita kowace addu'a ɗaya so uku, so uku, so uku. Yana daga cikin abin da ake so da kai. Bayan wannan, yana daga abubuwan da ake buƙatar alhazai su fahimta a wannan wuri na Arafa. Wuri ne wanda yake shine babban rukuni daga cikin rukunai na aikin hajji, ko shine babban sharaɗi daga cikin sharuɗan aikin hajji. Domin a cikin hadisi Annabi yana cewa alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji. Duk wanda ya je hajji bai je Arafa ba, bai yi hajji ba. To idan ka gane wannan ya kai ɗan uwa, a ranar Arafa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan rana shaiɗan yana wasa wuƙar shi sosai saboda ya ɓatar da musulmi, saboda ya ɓata musu ibada. Amma idan musulmi suka taru a filin Arafa, sai Allah ya ce wa mala'iku, ya ku mala'iku, ku dubi waɗannan mutane 'ya'yan Adamu, saboda wa suka taru? Sai mala'iku su ce sun taru ne saboda kai. Sai Allah ya ce to ina kafa ku shaida, ku zama shaida din na gafarta musu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka Idan ka halarci wannan hawan Arafa, ya kai ɗan uwa musulmi, hani allaka, alherin Allah ya tabbata gare ka, kuma abin a taya ka murna ne. Wannan ya to wannan al'amari da ya shafi ainihin hawan Arafa kenan. Bayan haka sai ainihin mutum ya taso daga Arafa bayan rana ta faɗi, sai ya taho Muzdalifa. A Muzdalifa a nan kuma zai haɗa sallar magariba da isha, amma kuma wannan haɗawar da zai haɗawa ce a makare, domin lokacin sallar magariba ya wuce. A daidai wannan lokaci zai ainihin wato haɗa sallar magariba da isha bayan lokacin magariba ya wuce, lokacin isha ya riga ya yi. Bari mu ji sanarwar. Na'am. To, wannan sanarwa ce da wasu alhazanmu da yawa ba sa yin waɗannan sallolin, saboda za su ce sun taho a gajiye, sun gaji, saboda haka sakamakon wannan gajiyar ba za su ainihin yi sallar magariba ba, ba za su yi sallar isha ba sai gari ya waye. Wannan kuskure ne. Ba a ƙi ba ka ɗan zauna ka huta, idan ka shakata sai ka tashi ka yi sallar magaribarka da isha, amma ka ce ba za ka yi ba sai gari ya waye. Gari na wayewa kuma ka ce za ka gangaro ka baro wurin, to kaga wannan wata matsala ce daban. Saboda haka alhazanmu dole su kula da wannan. Bayan mutum ya yi sallar isha, wannan dare shi ake kira daren sallah jama'a. Babu wasu ibadoji da ake yi na musamman a ainihin wannan dare. Bayan ka yi ainihin sallar ka ta isha, za ka iya shafa'inka da wutiri, sai ka ainihin koma sai ka kwanta sai ka huta, saboda ibadojin da za ka zo ka fuskanta daga ranar sallah zuwa kwanaki 3 waɗanda za su biyo bayan sallah babba.